Mun taɓa buga wannan misali, kamar wani mai kamfani ne ko wani mai gidan mai ne misali, yana da gidajen mai mallakarsa, sai ya ce wa manajansa, duk ɗan uwanka na jini idan ya zo ka bashi lita 5 kyauta. Duk wanda ka bashi lita 5 kyauta, kai ma kana da lita 5 kyauta. Idan wani a anguwanku ya zo, shi ma ka bashi lita 5 kyauta. Idan ka ga wani wadda ba yi da hali ya zo, shi ma ka bashi lita 5 kyauta. In ɗan acaɓa ya zo, ka bashi lita 5 kyauta. In ka ga mai NAPEP ya zo, shi ma ka bashi lita 5 kyauta. Ya lissafa waɗanda za a ba su kyautar lita biyar biyar da waɗanda za a ba su goma goma. Amma kuma duk wadda ka bashi biyar ɗin, kai ma kana da lita 5 naka. Yanzu man da yake gidan man nan in duk ya ƙare a rabarwa, manaja yana da asara? Ta shafe shi?